Sai mai faruwa ta faru sannan suke ganewa. A kwanan da na gana ta cece ku ce a media da game da wata TikTok da ta mutu, da ake ta yan uwanta suke ta roƙo wai dan Allah a yi unfollowing ɗin account nata, a yi reporting ɗin account ɗin, saboda a daina ganin rawan da yarinyar take a sadda take raye, da yin shiga ta tsaraici da take yi a sadda take raye. Malam, duk taimakon da za ka yi wa mutum, ka taimake shi a sadda yake raye. Duk taimakon da za ka yi wa mutum na batun magana ya samu rahamar Allah, ka taimake shi a sadda yake raye ya bari. Domin yanzu ko da kun yi nasarar goge abin da ta yi a social media, to bai goge a cikin littafin mala'iku ba, yana nan. Illa iyaka kila ƙoƙarin da za ku shine a hana zunubin ya ci gaba da gudana, tunda duk wanda ya kalla zai ci gaba da wa. Na rantse maka da Allah, ni ban taɓa sanin yadda yarinya ba sai ran da ta mutu. Wani ma haka bai taɓa ganin ta ba sai ran da ta mutu, kuma sun ga abin da ta yi, kuma ana rubuta mata zunubi akan abin da ta yi. Mu da muke faɗa cewa a gyara ko a koma ga Allah, ba dan mun fi kowa sarki ba ne, sai dan dukkaninmu wa'azi muke wa juna. Amma wanda fasikancinsa da fito na fito da Ubangiji ta fito fili, wannan shi ke nuna gayar kaiwa ƙarshe na lalacewansa. Yanzu darasi ne ga dukkan wanda yake ganin cewa abin da yake a social media daidai ne. Ibn al-Qayyim rahmatullahi alaihi yake cewa babu batun ama wa mutum wa'azi wai ya daina abin da yake yi, cewa ya kawai abin da ya kamata ka yi lissafi shine ka yi lissafin duk abin da kake kana ganin yayi daidai da kwanciyar kabarinka. Idan yayi daidai, kawai ka ci gaba. Idan bai daidai ba, to kai ka gane ba mai bullewa ba ce, ka daina tun da wuri. Kai wa kanka hisabi, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Wannan followers din yau ina yake? Zai amfane ta? Viewers din da ake kallo din za su amfane ta? Wallahi ba za su amfane ta ba. Me zai amfane ta shine abin nan dai da ta kaurace mawa, abin da Allah ya ce wa karna fi buyutikunna, ku mata ku zauna a gidajenku, kar ku fi social media ku yi tsaraici. Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatul ula, kar ku dinga altabarruj, kuna fita irin fita irin ta jahiliyyar farko. Allah ce wa aqimna salata, mata ku tsaye da sallah, wa atina zakata, mata ku ba da zakka, wa atina Allah wa rasula, ku yi biyayya ga Allah da manzansa. Inna ma yuridu Allah li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bait. Allah yana nufi ya tafiyan muku da datti ne. Babu waɗanda suka zama mana fitina a social media kamar mata a yau. A lokacin da kafin mata su yi yawa a media, media lafiya lau take. Dukkanin ku nan mun san wannan. Amma tun da mata suka cika media, kusan mata yanzu sun fi maza yawa a media. Fitina ta yi yawa, fasikanci yawa, fajirci yawa, barna ta yi yawa, fitintunu suka yi yawa. Ki sani duk sadda kika fito da tsaraicin kika, kika yi rawa, kika bayyana duk dirin da kike da shi. Yau ina ƙarshen dirin? A kabari ya ƙare. Ƙarshen diri shikenan, yanzu yana kabari, babu wanda zai burge. Kuma ire-iren su ai suna da yawa. Kuma abin da muka faɗa wa irin wa'innan mutanen, duk lokacin da kika fito media kina rawa, kina karkata kwankwaso, Annabi ya ce al'ainu haqqun, kambin baka, Annabi ya ce gaskiya ne. Annabi ya ce mafi yawan abin da ke kashe al'umma ta, Annabi ya ce kambin baka ne. Annabi ya ce kambin baka yana sa mutum ya kwana a kabari bai shirya ba. Kambin baka yana sa raƙumi a tukunya bata shirya ba. Lokacin da kika fito kika bayyana tsaraicin ki kina rawa, a lokacin mutum ɗaya ne a cikin followers naki da ya kalla sai ce wow, to shikenan taki ta kare. A cikin bakinsa akwai kambin baka. Yana faɗan wannan sai ga mutum ya faɗi ya mutu. Haka ya faru shekara 2 baya da ita ma still irin wannan ya faru. Duk da ita wannan ban san me dalilin mutuwarta ba, ita wancan kawai cikinta ne ya murɗa. Na rantsi da Allah na ce kambin baka ne. Akwai wani da ni ma na taɓa ganin bidiyonsa, na fito na yi tsokaci a kai. Shi ana gobe ne za a ɗaura aurensa.
Sai suka fito, aka je irin match da ake ɗin nan na ƙwallo, wai tsakanin da yake ne, amarya da ango. An fita, wallahi wata ne a gefe, wasu ba su lura da biki bidiyon ba, ni kaɗai na lura da biki bidiyon. Saboda washe gari ana gobe kawai ya faɗi ya mutu. Ana gobe za a ɗaura auren, ko an ma ɗaura ne, ana gobe za a ɗaura. A bidiyon ne wata take ɗaukar bidiyon take magana, alamun bakinta akwai kabban baka wallahi. Kuma a filin ya faɗi ya mutu. Kawai ta ga yanayin jikinsa, tana ɗaukar bidiyon sai take faɗan jiwa ne, kalle yadda yake tafiya, kalle kaza, tana sifanta irin jikinsa. Wallahi shi kenan sai ya faɗi ya mutu. Sai na ce wannan da ta yi magana bakinta akwai al'ain, shi ya kashe shi. Saboda manzon Allah ya ce mafi aksarin abin da ke kashe al'ummarsa, ya ce kambin baka ne. Za ka ga mutum ya yi hatsarin mota ya mutu. Galibi hatsarin da kuke gani yana faruwa a hanya kambin baka ne, kambin baka ne, al'ain. Rashin lafiya da kuke gani yana faruwa kambin baka ne galiba. To shi yasa dole mu dage da addu'a da kuma taka tsantsan akan abubuwan da za su kai mu ga halaka, musamman mata a yau da kike zuwa kike bayyana tsaraicinki, kike tunanin burgewa ne, ki tara followers. Followers ba za su bi ki kabari ba, viewers ɗin nan ba za su bi ka kabari ba. Kuma dole abin da ka mutu shi zai ci gaba da wa gudana, za a ci gaba da kallo. Yau mutane nawa suka mutu, mutanen kirki da yau ana daga ran da ka mutu rana ake ɗauko, duk inda yana media za a ɗauko shi ana yadawa. In alheri ne za ga shi za a yada, in sharri ne shi za a yada. Yanzu akwai wani matashi Muftiyax, Muftiyax ana misali da shi. Wani matashi ne haka da yake ƙoƙarin da'awa a social media da turanci. Shekaran shi 2 da rasuwa, amma ahalinsa ba su taɓa magana cewa a goge abin da yake shafinsa ba. Me yasa? Saboda alheri ne. Amma ita me yasa ake cewa a goge? To malama, ki goge tun kina raye, dan in kin mutu ba wanda zai goge. In an goge yana nan a cikin littafin mala'iku. Shine kamar yadda Allah ya ce yawma izin tuhaddithu akhbaraha, ranan da ƙasa za ta ba da labarin duk abin da kika aikata. Manzo Allah ya ce atadruna ma akhbaraha? Ya tambayi sahabbansa, kun san menene ƙasa za ta ba da labari? Sahabbai suka ce ba mu sani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za ta ba da labarin duk abin da mutum yayi a kanta rana kaza ga watan kaza, lokaci kaza, daidai waje kaza. Ka shirya ma wannan? Malam, ka shiga media, ka shiga cikin, ku ringa yi idan kuna TikTok, ku ringa yi kuna wa kanku hisabi ta hanyar shiga watch history. In kana TikTok ka shiga watch history, za su nuna maka a ranar in za ka kwanta bacci, za su nuna maka tun daga safe har zuwa da daga yawan abin da ka kalla. Sai ka lissafa alheri guda nawa ne, sharri guda nawa ne. Wannan mu kuma hisabin mu ne masu kallo, banda masu yi. A hisa an baka dama ka je ka bincike. Kana shiga cikin wannan setting naka za ga sun sa watch history, kalla abin da ka kalla tsawon kwana kaza, tsawon yinin ka na yau, ka duba alheri ne ko sharri. Taka ta riga ta kare. Ba hukunta wani ake da wuta ba a ce wuta zai je. Sanin nan wuta sai Allah. Allah ya ga dama ya yafe mata, ya ga dama ba zai yafe ba ko? Amma dai darasi ne ma waɗanda suka ɗauki wannan shine lifestyle ɗinsu. Har ma idan wani musu wa'azi suke tunanin ai wannan takura ce. Kuma muna kira kamar yadda fitintunu ana yakan mu ta hanyar media sosai, ana yakan tarbiyyar mu, ana yakan addinin mu. Haka za a ci gaba da kutsawa ana yada wa'azzuka da da'awa a social media. Kai kaga in ba dan Allah ya sa matasa sun kama social media ba, da ba ƙarami ya kama ha. Haka ma gashi ne da kuke gani yadda ake lalata tarbiyyar mu. Kaso mafi yawa na lalacewar tarbiyyar mu da tarbiyyar ƴaƴanmu daga social media ne. Saboda wayan nan tana connecting ɗinka daga da ko ina a duniya. Haka kawai za a turo maka wani abu a maka tallan shi, abubuwa ne da baka taba ganin shi a rayuwa za ka gan shi. Daga nan in mai ɗauka ne ya ɗauki wannan ɗabi'u. Ka je ka duba duk masu harkar zina da wanda suke harkar maɗigo, daga me ake farawa? Bidiyo ake turawa mutum. In ana da nan ka sai a tura ma bidiyo ka fara kalla.
Daga bidiyon ake ɗaukar ra'ayin mutum a jefa shi cikin wannan ƙungiyar. To saboda haka mu ji tsoron Allah. Saboda me? Al'amarin na Ubangiji ba wasa ba ne. Allah ya ce wa darabna lakum al-amsal, mun buga muku misalai kala kala. Kuma Allah ba zai gushe ba yana aje aya akan mutane irin wannan. Kai ta shiriri ta kai, duk mutuncin mace shine ta yi aure ta zauna a gidan mijinta. Ki aure mutumin kirki ya rufa maki asiri, amma ba mutuncin mace ba ne da fito social media. Idan Allah ya ce wa karna fi buyutikunna, to ai min babu aula social media. Wa karna fi buyutikunna ai iya anguwa ne, a unguwanku mutane nawa ne? To amma an ganki a social media tsirara, anya kin bi wannan aya wa karna fi buyutikunna? Kaga ba batun magana wa karna fi buyutikunna nan ko? Nan duk duniya ne ke kallon ki. Akwai wanda ma rayuwar auren su gaba ɗaya yana social media. Ga matar shi gashi nan, ga ɗakin shi, ga ko'ina yana haska, ga matar shi ana ta harkoki, kama akan shi aka fara yin aure. To mu je zuwa, Allah ya kiyaye. Malam sai ke cewa me? Malam yake cewa an rabbihi ka anni bihi wa qad suqiya ka asul hammami ko? Wato ya riga ya bijiri, ya bi son zuciyarsa daga ubangijinsa, gashi nan an shayar da shi ruwa na mutuwa. Hammam shine maut. Hammam yastagisu min shurbihi, yana mai neman agaji daga wannan mutu kofin mutuwa da aka shayar da shi. Wa afradahu al-maut, mutuwa ta kadaita shi, ba kowa, ba dangi, ba abokai, ba yan uwa, ba uwa, ba uba. An ahlihi, kuma mutuwa ta kadaita shi daga ahalansa. Wa sarabahu, kuma ta tafiyar da shi. Wa naqalahu ila qabrihi, sai ga mutuwa ta ɗauke shi zuwa kabarinsa. Dhalla fihi ba'da ajabihi, gashi nan yanzu ya kaskanta a cikin kabarin bayan mamaki da ya sha. Bai taba tsammanin zai samu kanshi a kabari ba, gashi ya mutu yanzu. Mala ya ce fa ya ajab. To Mala ya ce fa ya lubbi, ya kai ma'aboci hankali, juz ala qabrihi, je ka wuce inda kabarinsa yake, kaga yadda kabarin yake. Dan uwanka ne gashi nan, da jiya kuke rayuwa da shi, yanzu gashi nan a kwance a wajen. Baka yi saka ce ya tashi ya tashi ba, baka saka yi magana ya amsa ka ba. Juz, wuce ala qabrihi, je ka duba inda kabarinsa yake. Wa uch, ka karkato bihi zuwa gare shi, ka karkato ka ga me ya faru da shi. Laqad kharaqta al-mawa'iza al-masami, wa laqad kharaqat al-mawa'iz al-masami. Hakika wa'azi ta keta kunnuwa, domin abin da ka gani a kabarin wannan mutumi na jiya kuke rayuwa, yau ga kabarinsa, wallahi wa'azi ta keta kunnanka. Wa ma ra'ahu in tafi bihi, duk abin da ka gani, wato in tafi bihi as-sami, kunni sai ya amfana. Laqad ba da nurul matali lakinnahu a'mal matali. Ga dai abubuwan da ya kamata ya leƙa ya hango nan haske, amma sai dai matsalar ya riga ya makanci. Walaqad banatil ibar bi asaril gairi, abubuwa da ya kamata ka gane na abin lura na abin da wani ya bari, to shi ya kamata ka lura da shi. Liman tarra bil Masari, ga wanda ya rudu da rayuwa ta fuskan faɗi tashi. Wa ma bi'alaha la taksibul madami, me yasa malam baka zubar da hawaye game da rayuwar nan? Ya ajaban lil qalbi inda zikril haqqi ghayra kashi. Akwai abin mamaki da zuciyar da ake wa'azi kwata kwata ba ta karɓan wa'azi, ba ta rusunawa. Laqad nabashat fihi makhalib, haqiqa al makhalibu, abubuwa na sannu sannu ta riga ta kankado almatami, ina abubuwan da yake na wato jin daɗi na kwaɗayi. Ya man shayyabahu, ya man shaybuhu qad ata, ya wanda farfaran shi ta feso. Ta iya kai matashi ne kake ganin da dama dama, to kai kuma aka kalla ga furfura ta feso, kana duba za ga ɗaɗɗaya nan tun suna ɗaɗɗaya suna ta ƙaruwa. Hal tara ma madamin al'umri, baka ga yadda shekarunka suka tafi ba? Ai ba za ka gane ka tsufa ba sai ka kalli kannanka, ka gan su gabza gabza da su, to daga nan za ka gane ka tsufa. Ko ba haka ba? Kar ka ma taɓa tsammanin kai wai da sauranka, ka tafi. In dai kaga kannanka sun tashi, kaga tsayinsu ya kamo ka.